Misbah, Episode 62, Episode na 62. Dini ya ci gaba da cewa daɗin son Bahijja, shauƙin son Bahijja daban yake, wani abu ne mai sanyi da daɗi. Mun yi rayuwa mai matuƙar daɗi da sanya junanmu farin ciki, wanda lokaci guda kika shigo rayuwarmu kika wargaza ta, kika maida mana da mai cike da ƙunci da muni, cike da saɓani da rashin fahimta, wanda ya haifar mana da tsananin ƙin juna tare da jin zafin juna. Don haka kada ki taɓa zaton wani abu daga gare ni. Haƙƙinki na aure zan baki, amma kada ki yi zaton don saboda sauran so ko wani abu da ya taɓa haɗa mu. Don da ina da ikon juya baya na goge son da na yi miki da duk wani abu da ya faru tsakaninmu da na goge, sai dai ba ni da ikon haka. Zan ci gaba da zama da ke albarkar iyaye da aure. Ba zan wulaƙanta ki ba, sai dai ki sani ba zan lamunta ba idan kin nemi ɗaga min hankali ko yi min shishigi a rayuwata. Don haka yau ce rana ta ƙarshe da za ki sake tarata kina tuhumata. Kar ki sake tarata kina min magana kamar wani ɗanki. Duk abin da kike so ko kike buƙata, kina iya zuwa ki tambaya. Ki kuma nemi duk abin da yake haƙƙinki a kaina zan yi miki shi. Zan kuma biya miki buƙatarki, na ɗebe miki sha'awarki da kare mutuncinki. Sai dai ki sani ni dai bana buƙatar komai daga gare ki. Yana gama faɗan haka ya juya ya tafi ya ƙyale ta. Ta bi shi da kallo cikin takaici da mummunan ɓacin rai da ƙunar zuci. A yau ne ta ƙara ganewa cewa lalle ba ta san Dini ba, jinsa kawai take da kallonsa. Ba ta yi tunanin akwai ranar da zai fuskance ta ya faɗa mata maganganu masu ɗaci ba, saboda a yadda ta san shi mutum ne mai tausayi, musamman a kan ɗiya mace, mutum ne mai kirki, wanda a tunaninta ko da baya son ta, ko don tausayinta zai nuna mata su. Yana son kyautatawa mace da son birge ta. Yau ina tausayin nasa da son birgewar tasa ya shiga, ko dai dama itan ce ba ta fahimce shi ba. Dini, kai min yadda kake so, ka wulaƙanta ni yadda kake so, ka nuna min babu abin da za ka yi da ni, sai dai zan nuna maka ni ba ƙashin yaddawa ba ce, har yanzu da sauran kyan halittata da yarintata. A yadda na san ka kuwa, ko da halitta zan iya janyo hankalinka. Idan ma ba soyayya ta, zan jefa maka jarabata da sha'awata a zuciyarka da dolenka ka neme ni ka kuma buƙace ni. To fa tun daga wannan ranar Farida ta dage da gyara kanta, ya zama na bata da wani muradi sai na yadda za ta janyo hankalin Dini gare ta. Tun daga gyaran jiki zuwa sababbin sutura da ƙananan kaya tare da turaruka. Sai dai duk wannan ƙoƙarin nata da jajircewar nata bai biya mata buƙatarta ba, haka za ta sha gayunta daga sama har ƙasa mai ɗaukar hankali ta zo gefensa ta zauna tana rangaji, amma ko ya ɗaga kai balle ma ya kalle ta, sai ya ga dama, wani lokacin ya kalle ta ya kau da kai saboda ya gane manufarta. To wani yammaci ya dawo daga harkokinsa ta tare shi da irin shiga ta abubuwan jan hankali da ta saba. Ya kalle ta ya murmushi har abin ya bata mamaki ya ce, Farida kenan, Faridan Dini. Wani suna da da yake gaya mata. Wani suna da a da yake gaya mata a baya kenan zamanin ƙurciyarsa. Ta kalle shi ta yi fari da idanunta, daɗi ya cika ta, sai ta yi saurin faɗawa jikinsa tana munna. Ta ce, Allah sarki, ka dawo mun da wata rayuwa da muka yi a baya. Ya ce, eh, gashi wannan rayuwa kuwa ta wuce har abada ba? Haka, sai dai kuma ba zai gaza sake gina wata ba wacce tafi waccan. Yi mata wani irin kallo ya ce, anya ko Farida, akwai wata rayuwa da nake son ginawa. Har yanzu ina da muradi da shauƙin gina ta da wannan mace ta daban wacce ba irinta kuma ba a yi irinta ba, amma a wurina shauƙi na ce, ruhi na ce. Ya lumshe ido yana hango kyakkyawar fuskarta mai cike da annuri da natsuwa tare da kamala. Ya dinga jin sabon sonta da kewata yana ratsa shi. Misbata, ina kike?
Ya faɗa a tunaninsa, a zuciyarsa ya faɗa, ashe bai sani ba a bayyane ya faɗa. Tuni kishi ya yi awon gaba da Farida saboda ta san wa yake nufi. Ya buɗe ido ya ce, "Me yasa kika raba ni da shauƙina da jin daɗina? Me yasa kika janyo mummunar fahimta da kashe min dukkan wani shauƙi da jin daɗina? Duk wata soyayya da nishaɗi da jin daɗi na zuciya da rayuwa duk babu shi a tattare da ni yanzu. Baki kyauta mun ba." Farida da sun koyar da kai, kishi da haushi na cinta, ba yadda ta iya. Wai shin har gobe Dini ba zai taɓa bata matsayi da muradin da take muradin samu ba? Duk ƙoƙarinta da nacinta ta hanyar tsiya da arziki ba wanda bata bi ba. To shin wani irin so ko ƙauna ce da shauƙi da Dini ke ji game da Bahija, wanda ya sa kullum kwanan duniya ƙara ƙaruwa yake, kuma ya kasa ba wa kowace irin mace matsayinta? Me ya sirrin soyayya Bahija da Dini, wanda duk mummunan rashin fahimtar da ta faru da suka rabu amma shauƙin bai gushe ba? Dini ya katse mata tunani da cewa, "Farida, shirya, za ki raka ni wata unguwa." Nan da nan ta fita tana munna, ta ce, "Bari na je na shirya." Cikin kwalliya sosai ta fita tana yauƙi, suka fita daga shi sai ita. Ta ga dai sun shiga wani gida, an yi masa iso a falo da gabatar musu da kayan ci da sha kala-kala. Ita dai ta zura ido ta ga gidan suwaye suka zo. Da alama dai gidan ya nuna na masu hannu da shuni ne. Can tana zaune ta hango wata tsaleliyar budurwa ta shigo, tana dariya, tana yauƙi, tana wani karairaya, ta ci ado, ta sha kyau, ga hutu, ‘yar gata. Sai ta iso tana murmushi ta ce, "Ranka ya daɗe, sannu da zuwa." Ta kalli Farida, "Sannu da zuwa anti, ya yara?" Tuni Farida ta sha jinin jikinta, ta ji tare na kanta. Dini ya murmushi ya ce, "Sannu gimbiya, yau gani ga uwar gida." Sai kalli Farida ya ce, "Wannan ita ce Salma, shekara ta 22, ‘yar gidan ambasado ce, ta yi karatun likita a ƙasar India. Ina tunanin yi miki ƙanwa ne." Ya ce, "Salma, wannan matata ce, gimbiyar gida Farida, uwar ‘ya'yana, antinki kuma in kin shigo ba." Salma dai murmushi ta yi tare da faɗin, "Ai kuwa na yi murna da ganin antina, biyayya kuwa za a yi mata ko don samun matsayi a gurinka, saboda girman son da nake maka. Ni dai muradina da fatana na samu matsayi a cikin zuciyarka da gidanka da rayuwarka." Ya yi murmushi tare da faɗin, "Na ji daɗin kalamanki, in za ki kawo kwanciyar hankali a gidana ai shi nake nema." Ta yi murmushi ta ce, "Yallaɓai, an yi an gama." Tuni Farida ta mutuke fuska, ta miƙe fu ta nufi mota, zuciya ta cike da ɓacin rai da tsananin kishi. Dini ya murmushi ya ce, "Salma, zan wuce, idan da akwai wata magana za ki ji ni, kin san halin ku mata da kishi, zan je na lallaɓa uwar gida." Ta kalle shi a ɗarare ta ce, "Ni dai muradi na na zama amarya a gare ka, zan yi biyayya, ina son ka Dini." Dini ce, "A karki damu." Nan ya miƙe ta bi shi da kallo, zuciya ta cike da damuwa. Ta jima tana son Dini amma ya ƙi ba ta dama. Ta yi nacin amma ya nuna bai da ra'ayi, su yi mutunci kawai. To a mota ya samu Farida ta cika ta batse tana kuka, ta ce, "Dama ka kawo ni nan don ka wulaƙanta ni ka ci mutunci na, abin da ka shirya mun kenan, dama gidan su budurwarka ka kawo ni, dama unguwar da zan raka ka kenan ka kawo ni gidan budurwarka, wannan wani irin cin mutunci ne, wai me yasa ka tsane ni ne Dini, tsana har ta yi yawa, na san ban kyauta maka ba, amma duk abin da na yi don ina son ka ne." Sai da ta yi kukanta ta ƙoshi ya ce, "In kin gama zan yi magana, ba wai na zo wulaƙanta ki ba ne, na zo na nuna miki wani abu ne kuma in fahimtar da ke. Shin kina tunanin duk abubuwan da kike min zai sa na canza tunanina? Duba Salma ki gani, komai tana da shi, yarinta, kuɗi, ilimi da asali. Bayan ita akwai irin su da ke bi na, to ina so ki sani, ni wannan ba su nake dubawa ba a mace.
Ki sani tun da na soke Farida, tun lokacin da duk baki da waɗannan abubuwan. So Allah ne ke dasa shi ba da wani dalili ba da kuma halin mutum. To, Farida, na so Bahijja, na so halinta, na sa zuciyata ina son ɗabi'unta, rayuwarta, yadda take tunani da kuma kyakkyawar zuciyarta. Tana da rauni matsayinta na mace kuma ɗan adam. To ina son ta haka da rauninta da kyanta da muninta. Babu mai canza mun wannan, gaskiyar kuma ba mai samun matsayinta muna tare ko ba ma tare. Don haka ki hutar da kanki duk wannan salon da kika tsira. Idan ina son wannan akwai inda zan samu da yawa kuwa. Yana gama faɗin haka ya ja mota suka tafi, tana ta share hawaye ta rasa me ke mata daɗi.